Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 22 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Maris ɗin 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa da ta tabbatar da Taiwo Oyedele a matsayin ƙaramin ministan kuɗi wanda zai maye gurbin Doris Uzoka Anite. Shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ne bayyana haka a zaman majalisar na jiya Talata bayan da shugaban Bola Tinubu ya aikewa da majalisar wasiƙar haka. Sannan ya buƙaci a tabbatar da Magnus Abe a matsayin shugaban hukumar haƙar mai ta tsandauri NUPRC ta ƙasa. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya kafa wani kwamitin mutane 14 da za su bayar da shawarar kafa 'yan sandan jiha. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Yang Bere shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce gwamnan ya ƙaddamar da kwamitin ne domin su bi matakai da hanyoyin da za a bi ta yadda za a tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Al'umma na ci gaba da kokawa tun bayan da farashin litar mai ya tashin gwauron zabi a sassan Najeriya. A Kano, mutane sun koka kan yadda ƙarin ya shafi ababen hawa na haya, wanda ya ƙara matsi ga masu zirga-zirga a faɗin jihar. Matatar mai ta Dangote ta rage litar man fetur, wato farashin litar man fetur daga naira 1,175 zuwa 1,075, yayin da ta rage farashin dizal zuwa 1,430 daga naira 1,620. Wannan ya faru ne bayan da farashin gangar mai ya koma dala 89 daga dala 119 da yake a ranar Litinin. Sai dai gidajen mai ba su rage farashin man ba duk da gaggawar ƙarin da suka yi a baya. Tsohon shugaban majalisar dattawa a Najeriya Abubakar Bukola Saraki ya buƙaci jam'iyyar PDP da ta sake shirya babban zaɓe da taronta na ƙasa. Saraki ya bayyana haka ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin kotun tarayya na soke babban taron da suka yi a shekarar da ta gabata tare da rushe shugabancin da aka zaɓa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan birnin kwa da kwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu sha ruwa lafiya.